Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Naboda TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Cikin Dare. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Cikin Dare ya ƙunsa. Cikin Dare, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Misalin ƙarfe 12:20 na dare. Na gama kintsawa, na yi shirin kwanciya. Daga ni sai tirikwata wanda na saba sawa idan zan kwanta. Bayan na kwanta sai na fara tunani a cikin zuciyata. Na je gidan su budurwata Asma'u domin na nuna mata ƙosawata akan in turo gidansu a yi maganar aurenmu. Shi ne ta fara min faɗa har na fahimci ba ta so na. Kuɗi kawai take so. Ina tunanin na haƙura da ita koko. Amsar da na kasa samu. Ihun da na ji ne ya dawo da ni daga gajeren tunanin da nake a kai. Asma'u, tabbas na gasgata abin da kunnuwana suka jiyo min. Ihun mace ne daga can waje na yi. Na yi maza na sanya doguwar riga, na ɗauki torchlight mai hasken tsiya kamar fitilar masu gadi na fita. Mutum biyu na hango a can gaba kaɗan cikin daren suna ƙoƙarin kama wata matashiyar budurwa tana zizzille musu. Hasken fitilar ne ya sanya mutanen suka juyo a guje suka ƙule a cikin duhu. Na yi maza na ƙarasa wurin da yarinyar ke tsaye tana karkarwa kamar wacce ake ma dukan ganga. "Zo mu gudu," na ce cikin yanayin tsoro. Gyaɗa kai ta yi alamar a'a, ba za ta tafi ba. Tun kafin ta ankara na fisge hannunta cikin nawa na ce, "Mu bar nan wurin. Tun kafin su dawo su same mu, don abin da ya sa suke gudu sun zata ba ni kaɗai ba ne." Na kashe fitilar da ke hannuna. Duhu ya mamaye wurin. Muka ruga a guje ni da ita. Muna zuwa ƙofar gidana na yi maza na buɗe muka shiga, na mayar da ƙofar na rufe. Na shige gaba ta bi ni a baya. Duk da na lura har yanzu tana cikin matsananciyar ƙaguwa da tsorata. Kai tsaye na shige cikin falo na na kunna wutar ta lantarki. Haske ya wadata a ɗakin, inda a nan ne na lura da raunin da suka ji mata a ƙafarta da hannunta. Na yi maza na ɗauko akwatin first aid na yi dressing ɗin ciwon. Sannan na miƙe na ce mata, "Ki saki jikinki. Ban kawo ki nan don cutar da ke ba, sai don taimakon ki. Nan da kike gani gidana ne, kuma ni kaɗai ne a ciki ba kowa. Don ba ni da mata." Ban bari ta yi magana ba na ce mata, "Ina zuwa." Na juya da sauri na shige ɗakina. Na shiga tunanin wane irin kaya zan bata ta sauya. Don gaba ɗayan kayan da ke jikinta a yage suke. Don mutanen da suka tare ta suke ƙoƙarin mata fyaɗe sun yaga mata riga, na ɗauko mata wata. Wata rigata ta 'yan ƙwallo na bata na ce ta sa, na ɗauko wandona na coat ɗina na bata na ce ta sa. Ta amsa cikin tsoro, alamun har yanzu tana jin tsoro na. Bayan ta sa na je cikin firij na ɗauko mata lemu da wani guntun bread na miƙa mata. Ta ansa. Na ce mata, "Idan kin gama ki kwanta a ɗakin da ke bayanta." Sai ta amsa da to. Na je na kwanta ina jiran gobe ta yi na tambaye ta me take yi a cikin daren jiya. Bayan na shiga ɗaki na kasa rintsawa. Saboda wallahi yarinyar. Don kuwa yarinyar ta yi kyau. Ƙarfe 1 na dare na tashi don in tabbatar da yarinyar ta yi bacci kuwa. Ina tura ƙofar a hankali sai na ga yarinyar ta miƙe ta yi wata uwar miƙa. Nan take hankalina ya tashi, zuciyata ta dinga bugawa. Ta dinga raya min na je na aiwatar da abin da zuciyata take so. Ina ƙara kallon ta ƙirjina ya ƙara bugawa. Kai, yarinyar komi ya yi a jikinta. Rintsa ido na yi, muka haɗa ido sai ta ce min, "Don Allah ina ne banɗakin gidan nan?"
Sai na yi mata nuni da hannuna cikin kasala na ce mata, "Ga ya can." Sai ta fice a guje daga inda nake. Ina jin abin da take yi a cikin banɗakin. Ajiyar zuciya na tafi saukewa. Na tafi ɗakina na je na kwanta, ina jin ƙarar ƙulle murfin ƙofarta. Amma duk da haka, zuciyata tana raya min na danne na tunkare ta, idan ya so bayan na biya buƙatata, sai na kore ta daga gidan. Haka na dinga tunani. Har sai da bacci ya ɗauke ni asuba na yi na farka. Na yi wanka, na yi alwala, na tafi masallacin da ke cikin gidana. Bayan na yi sallar sai na fara tunanin yarinyar har na samu na ɗan yi lazimi na lokacin da zan shigo gida. Gari ya soma wayewa. Ina shiga na yi sallama shiru. A zatona ta tashi ne shi yasa. Na yi sallama ina tura ɗakin da take, sai na ganta ta yi wawan kwanciya. Na yi ajiyar zuciya. Ban san sanda na sume a tsaye ba. Sai na yi tunanin in tashe ta. Ina waigawa gefen gadon, sai na ga ashe wandon da na bata cire shi ta yi da za ta kwanta. Riga ce kawai a jikinta. Hankalina fa ya yi mugun tashi sai na ɗan taɓa ta. Habawa, sai na ji kamar an yi man shokin, na ja baya. Da guduna, bugun ƙofar da na yi ne ya sa ta farka. Sai na fara sosa ƙeya tare da sosa gefen kunnena. Ban bari ta yi magana ba sai na ce mata, "Dama na ga baki tashi ba ne, shi ya sa na zo in tashe ki." Sai na fita na kira waya a gidanmu a kawo min abinci. Ina zaune a falon sai ga ƙanina Abubakar ya shigo falon tare da kula a hannun shi. Sai ya gaishe ni. Allah Allah nake ya fita kada yarinyar ta fito ya ganta, ya je ya ce ai na fara kawo 'yan mata. Har ya fita bata fito ba, ina leƙawa na ga tana sa wando. Sai na tambaye ta, "Kin yi sallah kuwa?" Ta yi shiru ta bi ni da ido. A nan ne na fahimci cewa ba musulma ba ce. Sai na ce, "Ki zo ki ci abinci." Ta bi ni da kallo, sai na fita. Ta zo tana cin abinci. Don ni sai wajen ƙarfe 10 nake breakfast ɗina. Bayan ta gama sai na zo na zauna kusa da ita. Sai na fara tambayar ta, "Meye sunanki?" Sai ta ce, "Sunana Munasa. Ni 'yar garin Gombe ce. Na shigo garin nan ne don na ga ƙawata. Ina zuwa gidanta sai na kira ta a waya. Na ce mata gani na zo gidanta, amma gidan da kwaɗo. Sai shine ta ce min na yi haƙuri, an kwantar da mom ɗinta ne a Kaduna. Shine ta tafi. Mantawa ta yi ne bata kira ni a waya ba saboda halin da mamanta take ciki. Shine na ce mata kada ta damu, zan je gidan wata ƙawata ne in kwana a can. Da safe in koma Gombe. Ina kan hanya ban samu ɗan acaɓa da zai kai ni gidan ƙawata ba. Shine na haɗu da mutanen da kaga suna mani ƙoƙarin yi min fyaɗe. Na gode da ka taimake ni." Sai na ce mata, "Ina kayan da kika zo da shi?" Sai ta ce na saki jakata da wayata lokacin da nake gudu. Sai na ce mata, "Kar ki damu, ki zo mu je in siya miki kayan, ko da kala biyu ne. Kin ga gobe da safe sai na kai ki har garin Gombe." Sai ta ce, "To na gode, kai meye sunanka?" Na ce sunana Baffa. Bata san na nemi da ta ƙara kwana ne don ni ma na samu damar aiwatar da abin da ke yawo a cikin zuciyata, saboda yarinyar tana da komi na mata. Ta ya abin zai kasance? Kada ka yi ma labarin nan mummunan fahimta, akwai darasi a cikinsa. Bayan mun gama magana da Manasa, ta koma ɗaki, ni kuma na je na yi wanka na yi dress. Ƙananun kaya ne na sa, gashi rigar ta hau ni. Idan ka ganni da kayan a jikina, ka ce dan ni aka yi kayan. Saboda haka ne nake matuƙar burge 'yan mata. Na fesa turare a jikina mai uban ƙamshi. Na leƙa ɗakin da Manasa take. Na ce mata, "Ki zo mu tafi supermarket saboda mu siya kayan ki samu ki yi wanka." Sai ta kalle ni cikin natsuwa tare da kallo ƙasan ƙafafuwana.
Har na juya na tafi, amma bata daina kallona ba.
Shi ma Allah yana haɗuwa da Alƙur'ani, yana haɗuwa da sunan da Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Don har leƙowa ta yi ta bi ni da ido. Na fita na je wurin mota ina jiranta.
Akwai wani lokaci a salaf sallallahu alaihi
Ko da ta fito ta ganni a jikin motar. Kai gwanin ban sha'awa.
wa sallam, akwai wani ya zo yana karatu, kawai sai yake cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah.
A nan ne na fahimci cewa na burge Manasa. Sai ta tsaya ta ce min, kawo wayarka na yi maka foto, don na ga motar ta yi maka kyau.
Sai yake cewa wallahu ghafurur rahim. As-sariqu was-sariqatu da yake da barawo da barauniya, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu ko faqta'u jaza'an bima kasaba.
Sunan motar tawa Anaconda, ƙirar Honda, kuɗinta miliyan 3. Fara ce ƙirar Honda.
Wannan sakamakon abin da suka yi nakalan min Allah, kuma horo ne daga Allah.
Bayan ta yi min foto, sai na ce mata ta shiga mu je na gaida mahaifana.
Sai ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai Wannan wani barawo na ƙauye ba mahaddaci ba ne, ba mahaddaci ba ne.
Daga can sai mu wuce. Sai ta yi murmushinta mai jan hankali. Sai ta ce mu tafi.
Kawai sai ya ce wallahi ayar ba daidai ka karanta.
Bayan mun shiga mota, muna cikin tafiya sai na ga tana kallo na ta gilas.
Sai ce mu yanzu kana inkarin ayar? Ce wallahi ba haka ba ne, wannan ayar ta fi albarka Ya bi ya kuma bi ya kuma bi, ya ce fa huwa yufa.
A nan ne na fahimci na fara burge Manasa. Muna cikin tafiya sai na ga ta yi hamma, ta ɗan ɗaga hannuwanta don yin miƙa.
Shi ke nan sai da ya koma sai ya ce wallahu azizun hakim. Sai ya ce yawwa, yanzu ayar ta tashi.
Ina kallon ƙirjin nan nata har na saki sitiyari ban sani ba.
Sai ya ce azzaba hakama, ya isa ya buwaye, shi yasa ya hukunci.
Lokacin da hankalina ya dawo jikina, motar ta tunkari wata majalisa da mutane suke shaƙatawa.
Ai azzaba hakama, ma'ana hikimarsa zamansa aziz shi yasa ya yi hukuncin, ma'ana a yanke wa mutum hannu.
Nan nai maza na taka birki.
Kuma shi yasa ma'ana zamansa azizun shi yasa ya wannan hukuncin ya yanke hannu.
Sai take ce min garin kallo na ka saki sitiyari.
Wa adala fa ma'ana fa hakama fa adala, ma'ana hikimarsa shi yasa ya yi adalci ne, adalci ne hikimarsa yana cikin hikimarsa, ma'ana adalci ne.
Sai ta yi murmushi, ita kanta ta san ina sha'awarta. Muka je na gaida mahaifana muka fito, amma ita bata shiga ba, saboda bana so wani ma ya ganta. A cikin dangina muna zuwa supermarket.
Saboda haka sai ya ce wannan shine mafara. Saboda haka Allah shine aziz, Allah mabuwayi ne, gwanin intiqam, ma'abocin kamawa.
Sai na ga Asma'u ita da ƙawarta, sai na yi fuska. Na nuna kamar ban gansu ba. Muka je na siya mata kaya kala biyar masu tsada da takalma kala uku.
Ma'ana Allah subhanahu wataala ya kama ka, ba ka da ainihin mafar, ba ina mafita, babu.
Bayan mun shigo gida sai muka zauna falon.
Saboda haka wallahu azizun zuntiqam,
Na ce mata ta je ta yi wanka. Lokacin da ta fito ban ɗaki ta sanya kayan da na siya mata ta yi kwalliya gwanin ban sha'awa.
yana da ƙarfin intiqam, ma'ana ƙarfin hukunci. Shi yasa duk wanda ya je wurin Allah subhanahu wataala zai mai hisabi, zai tsaya a gaban Allah, Allah ya mai hisabi.
Gashi kayan sun matse jikinta. Sai kusa da ni ta zauna.
Hisabi na gab da gab, to ba zai tsira ba.
Ta ɗau key ɗin motata ta ce min, Baffa, mu yi wasa na baka minti 2.
Babu yanda za a yi mutum ya an ce a ranar alkiyama Allah subhanahu wataala za a zo da mutum ya tsaya a gaban Allah, sai Allah ya ce wa mutum, ya ce masa kai ka tafi aljanna da rahma ta.
Idan har ka kasa amsar key ɗin nan daga hannuna, to motar ta zama tawa. Sai na ce mata, abin tursasawa ne ko me?
Ya ce a'a, ba wai da rahmarka ba, da aiki na.
Ta ce eh, dole ka yi, idan ba ka yi ba to lallai za a bar ka a baya.
Ya ce ba da rahmarka ba, da aiki na. Ya ce da aikinka? Ya ce to zo.
Domin wasan ga dukkan alamu zai daɗi.
Idan aka ƙididdige ni'imomin da na yi maka, wannan aikin zai a ga zai rinjayi ni'imar da nema ko kuwa ni'ima ta ta zama rinjaye.
Sai na ce mata mu je zuwa. Muka fara kokuwa, duk sanda zan taɓa jikinta tsigar jikina tashi take.
An ce da aka zo ana ta mai hisabi, ni'imar ido da Allah subhanahu wataala kaɗai ya masa sai da aikin sa Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai shiga aljanna, ba wanda zai shiga aljanna sai da rahama Allah subhanahu wataala.
Haka muka ci gaba da yin wasan. Sai na ga ta ɗau key ɗin ta sa shi a tsakanin breast ɗinta. Gashi lokacin da ta ban ya kusa ƙarewa. Saura sakan 30 wasan ya ƙare.
Shi yasa fasawfa yuhasabu hisaban yasira, sai Allah ya mutum mai hisabi mai sauƙi, sai Allah ya masa da rahama sai ya tafi aljanna.
Gashi kuma ta sa key ɗin a cikin rigar nononta. Haka na rintsa ido na burma hannuna a ciki ina saka hannuna, sai na manta key zan ɗauko.
Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana hisaban yasira, ya shigar da mu aljanna da rahamarsa ba da aikin bai isa ya shigar da mu aljanna.
Sai na ga jikinta ya yi sanyi. Na ci gaba da motsa hannuwana a cikin ina laluben key ɗin.
Sai inna Allah azizun zuntiqam, inna Allah la yakhfa alayhi
Sai ta ce min, har yanzu baka ga key ɗin ba ne? Na ce mata yanzu na ji shi. Haka na zaro hannuwana duk sun jiƙe saboda zufa.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Kunya ta ishe ni, sai ta ce min, Baffa ka dawo. Mu ci gaba da wasan. Na ce mata sai an jima, yunwa nake ji, bari sai an ci abinci.
هو الذي يصوركم في الأرحام شاء.
Sai ta yi murmushi ta ce Allah ya kai mu.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Sai take ce min, Baffa, ya kamata yau in yi mana girki ko?
Allah ya ce inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama.
Sai na ce mata to yayi. Na je na siyo shinkafa da sauransu na bata ta shige kicin, ni kuma na wuce ɗaki.
Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake ɓoye masa a cikin sammai wala ƙasai.
Na je na kwanta ina tunanin wasan da muka yi da ita.
Innahu ya'lamu ghaiba samawati wal ard, ya san duk wani abu mai ɓuya a cikin sammai da ke cikin ƙasai.
Ina yi ina dariya. Ƙarar wayata ne ya katse ni daga tunanin da nake. Ina yin picking sai na ji mom ɗina ta ce, Baffa, maganar da muka yi na zuwa na Kaduna yau ne fa, na shirya tun ɗazu, kai nake jira.
Ba abin da yake ɓuya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Allah shi yake suranta ku a cikin mahaifai ta yanda ya so.
Sai na ce mata, mama ki bari sai jibi.
Ay yakhluqukum fil arham kama yasha.
Shine ta sha kunu. Na baka minti 2 idan baka zo ba, ni sai na zo gidan naka.
Yana halatta ne, yana halatta ku a cikin mahaifu
Na ce mata a'a, kar ki zo, gani nan zuwa.
na iyayenku mata ta yanda ya so, min zakarin wa unsa, ma'ana mace ce ko namiji, wa hasan wa qabih, mummuna ne ko kyakkyawa, wa sa'idin wa ka'idin, ko kuma mai ɗan wuta ko ɗan aljanna.
Ina fita na ce ma Manasa ki yi haƙuri zan je Kaduna amma yau zan dawo. Zan kai mamana ne. Sai ta ce bara na zo mu tafi tare. Sai na fiddo ido na ce mata, kina hauka ne?
Akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wa
A'a, ba daidai ba ne. Sai in ce ma Ummata me? Ta yi shiru, idonta ya yi jawur. Sai na ce mata, Manasa, ki yi haƙuri. Na fahimci wata gaskiya guda ɗaya, hanyar da ta fi dacewa ka bi saboda rabuwa da matsalolinka. To masu sauraro.